Rundunar 'yan sanda ta jihar Katsina ta samu nasarar kama wasu mutane uku da ake zargi da aikata laifuka daban-daban a jihar, ciki har da wani ɗan ƙungiyar 'yan kabilar Ibo mai fafutukar neman ƙasar Biafra. Jami'in hulɗa da jama'a na rundunar, SP Gambo Isa, ya gabatar da waɗanda ake zargin a gaban 'yan jaridu a madadin kwamishinan 'yan sandan jihar, CP Shehu Umar Nadada.
Inda za mu gabatar muku da wasu nasarori da rundunar 'yan sanda ta samu a ƙarƙashin jagorancin kwamishinan 'yan sanda CP Shehu Umar Nadada PSC.
Eric David shine wanda aka kama bayan ya gudo daga ƙungiyar ta Biafra zuwa Katsina, inda dama aka haife shi, kuma ya faɗi dalilin da yasa ya baro yankin nasa na asali.
Ni in na kira ba zan same ta ba, amma ita kira ni za ta same ni. To a lokacin ne sai na koma wurin wani abokina Muhammadu, a gidansu ne muke zaune. To shine sai dama yana da wani abokin shi ma. To shine sai muka tattaru muka zauna. Sai nake gaya musu, kun gani gaskiya Eastern Security Network gaskiya ba su da imani, ga yanda suka yi, ga abin da suka yi kuma bai dace ba. Ni ma na ga tsakani ga Allah na tsaya a nan ko mutuwa ne wuta zani. Ce shi ya sa ma na baro wurin. To shine sai suka kai ƙorafin ga 'yan sanda. To shine aka riƙe ni. Abin da ya faru kenan, yallaɓai.
To yanzu ita wannan ƙungiya har yanzu kana ciki ko ka bari?
A'a, gaskiya na bari yanzu, I'm wanted a can.
Suna neman ka.
Sai Murtala Ame mai kimanin shekaru 19 da ake zargi da kasancewa cikin dabar ƙasar gumin ɗan ta'addan nan mai suna Kamilu Buzari, da kuma Ibrahim Ɗayyabu wanda aka kama da wani sabon babur da aka yi zargin zai kai wa 'yan ta'adda ne da ke cikin daji, kuma dukkanin mutanen biyu sun fito ne daga ƙaramar hukumar Ɗan Musa ta jihar Katsina.
Nawa aka je sata da kai?
Sau uku.
Da ina da ina aka je?
An je Ɗan Musa da ni.
Eh, aka yi mai?
Wani ne wannan ya ɗauka, na ya ɗauka.
Aka ɗauka?
Eh.
Nawa aka baka kai?
20,000 aka.
Sai ina kuma aka je?
Sai nan Ɗan Musa ne.
Shi ma wane ƙauye?
Nan dai Ɗan Musa ne.
Cikin gari?
Eh.
Aka ɗauki mutum mace ko namiji?
Namiji ne.
Namiji?
Eh.
Shi kuma nawa aka baka?
20,000.
Sai nawa ka siyo mashin ɗin nan?
Wannan mashin abin da na siyo shi 800,000 da 700,000, sorry. 700,000 Da hamsin, aka bani 10 na mota ta, sai na sa shi ciki aka sa min da 60.
da hamsin. Aka baka 10,000 na
Na mota, eh. Wanda zan yi a mota. Sai na yi amfani da 10 sai na sa ta da 60 a receipt.
Wane ne ya baka sautu ka siyo masa mashin?
Ɗahiru Musa.
Bafulatani ne ko Bahaushe ne?
Bafulatani ne.
A ina yake zama?
Yawwa.
A ina yake zama?
A inda yake zama a Dunya.
Dunya.
Eh, can ne.
A baya-bayan nan dai ana ganin alamun sauƙin ayyukan ta'addanci game da ingantuwar al'amuran tsaro a jihar ta Katsina, kuma mai yiwuwa hakan bai rasa nasaba da jajircewa hukumomin tsaro wajen yaƙi da ta'addancin da sauran munanan laifuka. Murtala Sani Malumfashi daga nan Jakadiya.